'Yar ƙasar Nijar Aicha Macky 'yar jihar Damagaram ta cinye gasar fina-finan ƙasashen Afirka wato FESPACO da ake gudanarwa a duk shekara a Burkina Faso. Shugaba Muhammadu Bazoum na jamhuriyar Nijar ya gana da manyan hafsoshin sojojin Faransa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Shahararriyar 'yar wasan fina-finan nan 'yar ƙasar Nijar wacce aka fi sani da Aicha Macky 'yar Damagaram ta ci gasar fina-finan ƙasashen Afirka wato FESPACO da ake gudanarwa a duk shekara a Burkina Faso. Wannan gasa dai ita ce nan ta zo ta ba wa mutane mamaki wanda aka ga 'yar ƙasar Nijar ta ɗauki wannan gasa. Wanda mutane da dama suke ganin cewa yaushe ma Nijar suka fara fina-finan da za su ɗauki wannan gasa. A karon farko Aicha Macky ta ɗauki wannan gasa ne inda take nuna duniya cewa su ma ƙasar Nijar fa ba a bar su a baya ba. Domin kuwa cewa su ma ƙwararru ne a kowane fanni, daga kama daga ɓangaren fina-finai, ƙwallon ƙafa da kokawa. A wannan karo ma Aicha Macky ta ɗauki gasar ne, ita 'yar jihar Damagaram ce a jamhuriyar Nijar. Ta ci gasar ne mai alamar doki inda take ɗaga wa duniya cewa ita ma ƙasar Nijar a barta a baya ba. Wannan gasa idan kuka duba za ku ga cewa manyan ƙasashe ne suke ɗaukanta. Sai gashi yanzu ta ɗaga a ƙasar Nijar. A nasa ɓangaren shi ma shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ya gana da manyan hafsoshin sojojin Faransa, inda mutane da dama kamar irin ƙasashen Mali suke adawa da sojojin Faransa, wanda wasu ƙasashen ma korarsu suka yi, amma sai gashi shugaba Muhammadu Bazoum ya karrama su, ya sauke su a babban birnin ƙasar wato Yamai. Shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ya gana da manyan hafsoshin sojoji ne na Faransa domin shawo ko kuma a ce domin lalubo hanyar da za a ɗinke ɓaraka ta matsalar tsaro da ke addabar wannan ƙasa ta Nijar. Sannan kuma a yankin Sahel ma ana fama da matsaloli. Sai dai a nasu ɓangaren mazauna ƙasashen Sahel ɗin sun ce babu wasu wanda suke haɗa musu wannan matsaloli illa waɗannan sojoji na Faransa. Domin kuwa sun ce su ne nan suka hana kowa jin daɗi a wannan yanki. Sun hana kowa jin daɗi ne domin su samu su sace musu ma'adanansu. Wannan ce ta sa mutane suke ganin cewa bai dace ma a dinga sauraron waɗannan sojoji na Faransa ba. A bar 'yan Nijar da sauran 'yan ƙasashen Sahel su kare kansu ba tare da ana gayyato musu sojojin da suke musu kwasar 'ya'yan kaɗanya ba. Domin kuwa akwai arziki tari mai yawa a wannan yanki na Sahel wanda ba sa morarsa su 'yan ƙasashen sai 'yan ƙasashen Nijar. Wannan ce ta sa suke adawa da wannan shiri na Faransa. Shugaba Muhammadu Bazoum da ya gana da su ne domin shawo kan matsalolin tsaro da suka addabi waɗannan yankuna na ƙasashen Mali da Nijar. Kar ku manta idan kuka zo tashar AA Boka ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Kafin mu karkare za mu karanto muku kanun labaran da muka rawaito muku. Za ku ji cewa Aicha Macky 'yar ƙasar Nijar 'yar jihar Damagaram ta lashe gasar fina-finan ƙasashen Afirka. Sannan shugaba Muhammadu Bazoum na ƙasar Nijar ya gana da manyan hafsoshin sojan ƙasar Faransa domin shawo kan matsalolin tsaro ko kuma domin maganin tsaro a yankin Nijar da ma ƙasashen Sahel. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.